Gaggauta sakinsa. Ga rahoton Chima'ila Isufu.
Yayin taron manema labaran da ya a birnin na Dakar ne haɗin kan masu fafutukar neman a sako shugaba Mohamed Bazoum ya bayyana cewa ci gaba da tsare hamɓararren shugaban ya zama cin zarafi da take haƙƙin bil'adama da kuma cin mutuncin ƙa'idojin tsarin mulki, tare da bayyana matakai na gama gari da ya ɗauka da ya ce za su taimaka a wannan gwagwarmaya na neman sasantawa da matsin lamba na diflomasiya, kamar yadda Tallasila, mamba na Dakar, ya bayyana yana cewa.
Nous, représentants du collectif, avons lancé ce 2 janvier 2026 un appel urgent et direct au président de la République du Sénégal, son Excellence.
Ya ce su wakilan wannan haɗin kan sun yi kira a ranar 2 ga wannan wata ga shugaban ƙasar Senegal ya shiga cikin wannan batu. Ta haka kuma ya ce sun roƙe shi da ya amfani da diflomasiyar ƙasar Senegal don gudanar da tattaunawar da ta dace. Ta haka kuma ya ce wannan haɗin kan ya aiki da wasiƙa zuwa ga shugaba na 44 na Amurka Barack Obama. Zai aiki da wata wasiƙar zuwa ga gidauniyar Mo Ibrahim na neman ta buɗe ido ta dubi yanayin da ake ciki a Niger, da kuma janye kyautar da aka baiwa tsohon shugaban ƙasar Isuhu Muhammadu, wanda ake zargi da hannu a juyin mulki da aka ma Bazoum kin. Abinda Asmanu Muhammadu, wannan hannun daman tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou, ya yi tar da shi yana cewa.
Duk wani mutum wanda cancanta ko mai mutunci magana guda shi kai shi a dalilin ba ni zaton Mo Ibrahim za su kula bisa waɗannan kiraye-kiraye waɗanda na rashin hankali na a ganinmu.
Ita ma a nata ɓangare gidauniyar Issoufou Mahamadou ta fitar da sanarwa inda ta nuna rashin jin daɗi tare kuma da yin maraba da kiran sulhu na ƙasa da kuma neman sakin Muhammad Bazoum, abinda Abdulnasir na Hanzajori na makarantar demokuraɗiyya ke cewa abin haɗi ne.
Abin haɗi ne ga tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou da kasancewar shi cikin wanga yanayi da sai in ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun takura masa ne za ya nuna rashin halaƙar shi da zargin da ake yi masa bisa kan juyin mulkin da an kai ma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum.
Ko da yake Kakatu da wani ɗan gwagwarmayar kare bil'adama a ƙasar ta Nijar cewa ya yi.
Shi dai a daɗe ana yi sai gaskiya. Hausa suka ce lokaci wannan Allah ya kara mana lokaci da yawa didiyawa za mu gani ko me ya faru, ko nan da shekara 5 ne, 10, 20 ne, tarihi zai san me ya faru 26 ga watan Julai shekara 2023.
Sai dai jihar Anzali da aka fi sani da sunan Shafar kiraye ga ɓangarorin biyu da sakawa zukatan su ruwan sanyi.
In aka bi ta sulhu da hanya ta dattako da komi da mutuntawa, ana iya samu a cimma bukatun da ake so. Kenan dan Allah dan Annabi, da su magoya bayan Bazoum Muhammad da mutanen tsohon shugaban kasa Alhaji Yusuf Muhammadu, tahiya ce ba ta yau aka fara ta ba. Bai kamata ba a ce yau wasu mutane sun zo sun yi tsaye suna neman duk yanda za a yi sai sun ga bayan wannan tahiya ta wannan bayan Allah.
Sai dai kuma haɗin gwiwar ya ƙalubanci sanarwar ofishin tsohon shugaban ƙasar, inda ya kira shi da ya aikata abin da ya faɗa a rubuce. Na ɗaya, ya shiga cikin hanyar shiga tsakani da suka buƙaci shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye ya yi. Na biyu kuma, ya nemi sulhu kai tsaye da mutumin da ya hamɓarar da gwamnatin Bazoum, cewa da Janar Abdurrahman Tchiani. Da ƙarshe ya sanya hannu kan buɗaɗɗiyar wasiƙar sakin Muhammad Bazoum, wadda tuni wasu fitattun mutane sama da 5,000 suka sakawa hannu.
A gaida Cima'ila.